Ya mai shari'a, don Allah ka taimaka min, kar a aura min wanda ba na so, wallahi mutuwa zan yi.
Zakiya, ki kwantar da hankalinki. A wannan kotun muna yi wa duk wata wacce ta kawo ƙara muna yi mata adalci, kuma ba matsala insha Allahu.
Ya mai girma mai shari'a, wallahi wallahi ko zan ga gawar yarinyar nan anan, ba zan taɓa barinta ta aure Manir ba wallahi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon alfarma don girman Allah a roƙon min mahaifiyarta ta bari na aure ta. Wallahi idan ba mu rayu tare ba, mutuwa zan yi.
Kina nufin ba za ki iya rayuwa da shi ba kenan?
Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa da shi ba, kuma in har aka takura min abin da na faɗa, wallahi ba zan janye ba.
Ka ƙyale shi, ya mai girma mai shari'a. Ai ya gaya min abin da ya fi haka ma a baya.
Na ɗauka cewa zuciyarmu ta zama ɗaya, tunaninmu ya zama ɗaya, Manne. Ashe yaudarar kaina nake, ashe ba kai ne amsar addu'ata ba.
Zan tsine wa Maniru domin wannan yaron baƙin cikinsa shine ya kashe mahaifiyarsa. A idon duniya zan tsine mai.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa ta cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Kotun Soyayya. Shirin da yake zuwa muku a kowane mako a wannan kafa tamu mai albarka. Shiri ne kuma da yake duba akan lamuran da suka shafi soyayya, saurayi da budurwa, budurwa ko saurayi, iyaye da 'ya'yansu, ko kuma dai wani abu makamancin haka. To a yau, masu girma masu shari'a, kamar yadda kuke gani masu kallo, tuni sun riga sun zauna a guraren zaman su wanda aka tanada. Kuma shari'ar da muke karɓa a yau shari'a ce ta wata matashiya mai suna Zakiya Hamza, wadda ta kawo ƙaran mahaifiyarta. Tabbas mahaifiyarta, na tabbata masu sauraro za su ji wani abin bambara kwai a ce yarinya ta kawo ƙarar mahaifiyarta, ba ma mahaifiyar ce ta kawo ƙarar 'yar ba. To ala ayyi halin dai komai zai iya faruwa a cikin kotun soyayya. Fatanmu da burinmu shine a samu maslaha da daidaito akan kowane irin al'amari. Shari'ar yarinya ta kawo akan cewar mahaifiyarta tana so ta yi mata auren dole, ma'ana ta tilasta ta akan ta auri wani da ba shi take buƙata aure ba.
Wace ce Zakiya?
Ni ce, ya mai shari'a.
Wata can, ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, don Allah ka taimaka min, kar a aura min wanda ba na so, wallahi mutuwa zan yi.
Zakiya, ki kwantar da hankalinki. A wannan kotun muna yi wa duk wata wacce ta kawo ƙara muna yi mata adalci, kuma ba matsala insha Allahu. Yanzu abin da za a yi, ki fito nan gaban kotu.
Kai, mahaifiya fa, wannan wace irin yarinya ce? Wai dama ana ƙaran mahaifiya?
Ai inda ranka za ka sha kallo, bari dai mu gani.
Kotu tana buƙatar ganin Maimuna, mahaifiyar Zakiya, gabanta.
Ya mai girma mai shari'a, mahaifiyar Zakiya, Hajiya Maimuna, yanzu haka tana nan tare da mu a cikin wannan kotu don tana ɗakin da aka saba ajiye baƙi. Sai dai tana cikin tashin hankali domin ta cika da gursheƙen kuka tana yi, watakila ko lamarin ne ya taɓa ta. Amma dai mun sa jami'anmu suna kula da ita, suna lallamata akan ta yi haƙuri. Insha Allah zuwa gaba za ta fito domin ta zo ta ba da bayanan abin da za ta kare kanta.
Ya yi kyau Awwal, hakan da kai ya yi daidai.
Na gode ya mai shari'a.
To ina ganin kafin nan idan da ko wani abu a tattare da kai za mu iya fara da shi.
To akwai, ya mai shari'a. Bahaushe ce ba a rasa nono a riga. To ya mai girma mai shari'a, wata takarda ce gajeriya wadda ta fito daga hannun wata amarya mai suna Maryam, wadda take fatan masu saurare da masu kallon wannan shiri na gida da na nan za su saurara domin A bata mafita akan abin da take buƙata. Ta ce an yi aurenta a satin nan. Bayan auren da kwana 3 sai mijinta ya ɗauke ta da daddare ya ce su je su gaishe da iyayensa. Suna zuwa, bayan sun gaisa sun yi hira suna shirin tafiya, sai ta ce za a zo a ɗauki kayan lefanta. Sai ta yi mamaki ta ce mata me za a yi da su? Sai ta ce mata ai ta ɗauka mijinta ya faɗa mata cewar kayan aro sa aka yi a shagon ɗinkin antinsa. Kayan mutane ne wanda suke kawo ɗinki suka aro bisa 'yar yarjejeniyar za a mayar da kayan bayan biki. Su kuma akwatunan hayosa aka yi, su ma masu ita suna jira a mayar musu, ana tsoron kada su ƙara kuɗi akan waɗannan akwatuna. Hankalinta ya tashi sosai domin iyayenta ganin kayan lefen da aka yi mata na kece raini shine ya tashe su tsaye, suka yi mata kayan ɗaki masu tsada, sannan suka yi mata gara ta kece raini. Don ko buhun shinkafa sai da babanta ya saka mata buhu 15 banda sauran kayayyakin abinci. Kuma ta ce wallahi ba shi da surantowa ya yi domin ya fidda ita kunya. Saboda haka take neman a bata shawara, ta kasa daina kuka, abin da ya yi ya mata zafi, ta rasa yadda za ta yi domin yanzu wannan magana ma da ake yi sun kwashe kayan lefen su rankatakaf, ta rasa da wani ido za ta dubi iyayenta ta sanar da su ga ibtila'in da take ciki a halin yanzu. To, ya mai girma mai shari'a, wannan tambaya ce ga kowa da kowa masu kallon mu na gida da wanda muke tare a nan har ma da ku jagorori, sai ku duba ka ga wace mafita ya kamata a baiwa wannan baiwa Allah dangane da wannan hali da ta tsinci kanta.
To, yanzu a nan gurin a cikin masu saurare da ko wanda zai bata shawara? Kotu na sauraron ka.
Ni shawarar da zan ba Maryam shine ta haƙuri ka ta ɗauki wani mataki a kansa. Amma ta je ta yi ma iyayenta bayani yadda za su fahimce ta. Sannan ta lallaɓa su akan su ma kar su ɗauki mataki. Dalili na kuwa saboda auren nasu ya ɗore. Na tabbata idan suka yi haƙuri za su ga ribar haƙuri.
Mun gode, za ka iya zama.
Wallahi maza ku ji tsoron Allah, wannan zaluncin har ina.
To bismillah, muna sauraron ki.
Ni Maryam, shawarar da zan baki a matsayina, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Wallahi ki ɗauki kayan garan nan gaba ɗaya ki mayamma da iyayenki. Idan ya so su ɗauka su sayar su biya bashin da yake kansu. Domin dukan sai ya yi muku yawa wallahi Allah. Domin duk wanda ya irin wannan zaluncin wallahi Allah garan ma sai su ɗauka su sayar. Ni wannan ita ce shawarata a gare ki Maryam.
To bayan Allah muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan shawarwari da kuka bamu, kuma duk wanda yake son ya aiko mana da saƙon shawara ko kuma wani bayani sai ya sa mana a comment section ko kuma ya aiko mana takarda kai tsaye domin mu gabatar da ita ga masu girma masu shari'a don a samar da mafita.
Mun gode Auwal, za ka iya koma ka zauna.
To na gode mai shari'a.
Soyayya, soyayya.
Zuwa yanzu idan mahaifiyar Zakiya ta samu natsuwa za ta iya fito gaban kotu.
An gama ya mai shari'a.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, aga so.
Hajiya, muna buƙatar ki gabatar da kanki.
Sunana Maimuna Ado.
Me alaƙar ki da Zakiya?
Zakiya ‘yata ce ta farko a cikin yara na biyar da na haifa.
Malama Zakiya, kin san wannan?
Eh, na san ta, mahaifiyata ce.
Ina so ki maimaita a gabanta abin da kike ƙararta a kai.
Ki gafarce ni Umma, ba ni da zaɓi da ya wuce haka. Na kawo ki kotun soyayya ne ba don zuciyata tana so ba. Sai don na samu sauƙi bisa zugi da nake ji a cikin zuciyata.
Ki ƙarfafi zuciyarki, ki yi bayani yadda kike so domin kotu ta yi miki adalci. Wataƙila fito da bayananki shi zai saka a yi miki adalci.
Ya mai shari'a, ma'anar farin ciki shine samun abin da zuciya take so.
Ma'anar samun abin da zuciya take so shine rayuwa ga wadda ka damƙa yardarka a gare shi. Ba ni da wani a hagu da dama sai Manir. Manir shine cikon lissafi na. So dubu aka tambaye ni me nake so, zan furta haka cike da yaƙini akan shi nake so. Ya mai shari'a, ina jin zafi a cikin zuciyata. Ina ji kamar za ta fasa ƙirjina ta fito.
Oda, oda.
Malama Zakiya, me kike so kotu ta yi miki?
Ina neman alfarma da kotu ta tausasa mahaifiyata ta amince akan in auri Manir. Don wallahi ba na ji a raina idan ta aura min Kabir zai haifar da 'ya mai ido. Wallahi zan kashe shi kuma zan kashe Manir sannan in kashe kaina. Wallahi gwara mu je lahira mu yi aure tare don ba zan bar shi a wannan duniyar ya auri wata ba ni ba.
Anya yarinyar nan kanta ɗaya kuwa?
Ai kuwa ina jin tana cikin hankalinta, amma kamar da ƙuruciya tattare da ita.
Ni ta bani tsoro saboda wannan abin da take faɗa za ta iya aikata shi idan har ba a yi wa tufka hanci ba.
Zakiya, shekara ki nawa a duniya?
Shekara ta 18, amma wata mai kamawa zan shiga ta 19.
Amma Zakiya, kin mallaki hankalinki kunne ya mace? Amma kin san girma da daraja irin na iyaye kuwa? Kamar fa kalamanki sun yi tsauri.
Ba ni da zaɓi ya mai shari'a, abin da nake faɗa daga zuciyata yake fitowa. Daga zuciyata zuwa ƙwaƙwalwata har yake fita daga leɓɓan bakina.
Ya mai girma mai shari'a, ku barta ta faɗi abin da ta ga dama a cikin zuciyarta, wannan ladan haihuwa ne.
Hajiya Maimuna, kin ji buƙatar da yarki Zakiya take yi? Kina ganin hakan zai fi dacewa akan ki barta ta zaɓi mijin da take so?
Ya mai girma mai shari'a, wallahi wallahi ko zan ga gawar yarinyar nan a nan ba zan taɓa barinta ta aure Manir ba wallahi. Idan kuma har ta dage, ya mai girma mai shari'a, cewa sai ta aure shi, to kar ta taɓa nunawa a duniya ni mahaifiyarta ce. Ko a hanya kar ta nuna ta sani, har abada ni da ita. In har ta ansa, ya mai girma mai shari'a, ni Maimuna ban yafe mata ba.
Na shiga uku, duniya ta rikice min, farin ciki ya ɗauke min, wayyo. Ya Ubangiji, ka ɗauke raina na huta da wannan takaici da baƙin ciki.
Awal.
Ya mai shari'a.
Shin a wannan kotun muna tare da Manir?
Kwarai da gaskiya mai shari'a, muna tare da shi, yana ɗakin baƙi, kuma na tabbata duk ya ga abin da yake wakana a cikin kotun.
Don Allah shigo mana da shi.
To masu kallo, a yanzu wanda za a fito da shi shine saurayin Zakiya wanda take matuƙar so, take ganin ba za ta iya rayuwa ba in babu shi.
Awwal.
Ya mai shari'a.
Awwal, ka san ba mu da lokaci amma ka tsaya yin wannan bayanan.
Tuba nake ya mai shari'a. Bismillah, shigo da Manir.
Soyayya, soyayya.
Ba na iya bacci. Abinci sai ya zama dole. Ko da yaushe hoton mutum ɗaya nake gani a fuskata.
Wannan ita ce soyayya ta zahiri, wanda a ko'ina haka ake yin soyayya. Ba shirya mata ake yi ba, farawa take yi a duk sanda ta zo. Kamar iska take, ko ka ƙi ko ka so sai ka shaƙa a hancinka.
Rayuwa a aikace, ruhi a buƙace, zuciya a fakaice. Tunda na haɗu da kai shafin ƙaddarata suka soma buɗewa. Suna karanta kansu cikin littafina.
Ki share hawayenki, masoyinki bai yi nisa da ke ba. Idan kin fahimce ni, zuciyata ta daɗe da narkewa a kanki.
Manir, kotu tana buƙatar ka gabatar da kanka.
Sunana Manir Hamza.
Ka san wannan?
Na san ta ya mai girma mai shari'a.
Me tsakaninka da ita?
Soyayya, kuma soyayya mai ƙarfi. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon alfarma don girman Allah a roƙon min mahaifiyarta ta bari na aure ta. Wallahi idan ba mu rayu tare ba, mutuwa zan yi.
Malam Manir, mahaifanka suna nan a raye gaba ɗayansu kuwa?
Mahaifina yana raye, amma mahaifiyata ta rasu bata jima da rasuwa ba. Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ina cikin raɗaɗi na rashin mahaifiyata.
Mai shari'a, ka ji abin da ya faɗa. Mahaifiyarsa wai ta mutu. Amma yana rayuwa lafiya lau, amma akan mace yana cewa wai zai mutu. San mayaudari ne wannan.
Manir, ka ce mahaifiyarka ta rasu, kuma amma ga kanan a cikin ƙoshin lafiya, cikin walwala, cikin jin daɗi kana gabanmu. Kuma ga shi nan akan Zakiya kana faɗin cewa za ka iya mutu idan baka same ta ba, har da cewa za ka iya barin duniya. Sannan kana so kenan ka nuna mana cewa Zakiya ta fi mahaifiyarka kenan?
Ya mai shari'a, Zakiya ba ta fi mamana ba, ina son mamana sosai.
To amma me yasa lokacin da mahaifiyarka ta rasu baka bi ta ba, kana iya rayuwa kenan babu ita? Zakiya.
Na'am ya mai girma mai shari'a.
Za ki iya faɗa kotu dalilan da yasa kike son Manir?
Ina da su gamsassu ya mai shari'a.
To me dalilin naki?
Saboda shi ma yana matuƙar sona. Sannan yana furta min maganganu masu daɗi wanda suke ratsa kunne na su shiga cikin zuciyata. Kuma baya son ɓacin raina. Tunda muke da shi bamu taɓa faɗa ba, mun fahimci juna sosai. Kullum yana faɗa min tanadi da soyayya da jin daɗi da zai min idan har na shiga cikin gidansa. Sannan surarsa ta yi min, zuciyata ta gamsu da haka.
Waɗannan su ne dalilanki, Zakiya?
Su ne ya mai shari'a, da kuma waɗanda ba zan iya furtawa ba. Wannan sirrinmu ne ni da shi.
Zakiya, shi kuma wanda mahaifiyarki ta zaɓa miki, me yasa ba kya son sa?
Kwata-kwata bai iya tattali ba. Kullum ya zo wajena ba shi da aiki sai yi min faɗa. Akan komai da nake yi ba daidai nake yi ba. Komai ne ban iya ba. Soyayya ma bai iya ba, ba shi da aiki kullum sai wa'azi. Kuma na gaya masa komai da muhallinsa, amma shi kwata-kwata ya ƙi fahimtar haka. Bai taɓa furta min kalma mai daɗi ba, wallahi ni kwata-kwata zuciyata ba ta aminta da shi ba.
Kina nufin ba za ki iya rayuwa da shi ba kenan?
Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa da shi ba, kuma in har aka takura min abin da na faɗa wallahi ba zan janye ba.
Hajiya Maimuna, kin ji farcin da yake Zakiya take a gabanki?
Kwarai na ji ya mai shari'a, domin wannan ba shine karin farko da ta furta haka ba. Sai dai wannan shine karin na farko da ta furta a gaban jama'a masu tarin yawa.
To, amma Hajiya, menene hujjarki na hana ta yin auren wanda take so? Duk da cewa na tabbatar a shekarunki kin san illar auren dole yake jawowa. Kuma sannan da kanki kin ji irin furucin da yake take ta ambatowa, ko so kike yake ta je ta shiga cikin rayuwar da ba kya so?
Zan faɗi dalilaina da hujjojina akan komai, amma kafin in furta komai, domin ba abin da zan ce da wannan yaron tsakanina da shi Allah ya isa ban yafe ba.
Hajiya, me yasa zaki wa yaron nan Allah ya isa? Laifi ne dan ya zo ya ce yana son yarki? Shin ita yar taki baki ga laifinta ba?
Ya mai girma mai shari'a, ba shi kaɗai zan yi wa Allah ya isa ba, domin na fara ta kansa ne tukunna kafin in zo. Domin idan har na zo kanta ya mai girma mai shari'a, la'antar ta zan yi. Amma kafin nan sai na fara yin bayani a kanta tukunna.
Kuma dan Allah ki yafe min, kar ki la'ance ni, wallahi tallahi ba laifina ba ne, dan Allah. Zuciyata ce na kasa mallakar ta, wallahi Umma kamar zan mutu nake ji. Idan kika la'ance ni ban san yadda zan sa kaina ba, dan Allah Umma.
Zakiya, ki haƙuri ki tashi ki koma ki je ki zauna.
Kotu tana sauraron ki, Hajiya Maimuna.
Ya mai shari'a, kamar yadda na gabatar da kaina tun farko, sunana Maimuna. Ya mai girma mai shari'a, tun tasowata ina ƙarama ban taɓa jin daɗi ba. Haka rayuwar auren nan shi ma ban taɓa jin daɗinsa ba. A cikin ƙunci da baƙin ciki, haka muka rayu da mai gidana har na haifi wa'annan yaran.
Kuma sannan ya mai shari'a, su ma yaran ban ji daɗinsu ba. Wallahi na yi nadaman haihuwarki.
Na shiga uku na.
Ya mai shari'a, yaran nan tun suna ƙanana rabansu da mahaifinsu. Haka ya gudu ya bar mu ya watsar da su. Tun da ya tafi bai taɓa waiwayar mu ba. Danginsa tun suna waiwayar mu har suka gaji suka watsar da mu. Tunda ba wajibi ba ne a kansu, kowa ta kansa yake yi. Haka ne ta faɗi tashi da su. Babu abin da ban yi ba na wahala a kan Zakiya da 'yan uwanta. Wallahi akan yaran nan har bara ne a titi, saboda na inganta rayuwarsu. Har suka girma suka san kansu. Amma shine Zakiya za ta saka min da haka? Wai ni yau za ta kawo ƙara kotu akan wanda bai san komai nata ba. Da haƙoranta 30 ya ganta a dire.
Hajiya Maimuna, ki sani wannan kotu kullum burinmu mu samar da maslaha ne a tsakanin masoya, ba irin ragowar kotunan da kika sani ba ne.
Ya mai shari'a, ban zalunci Zakiya ba, domin da kanta ta kawo Kabir ta ce tana son shi.
Malama Maimuna, zai yi kyau ki fito ki yi bayani sosai inda kowa zai fahimta, domin akwai rikitarwa a cikin wannan al'amarin.
Zakiya tana tare da Manir tsawon shekaru suna soyayya. Na yi na ya turo magabatansa akan a zo a yi maganan aure, amma ya ƙi. Kullum suna tare yana hure mata kunni. Har na tura a sami iyayensa, amma suka ce su babu ruwansu domin ba shi da sana'a, wani aure zai yi. Da na ga haka sai na dage na ce sai na raba su da ita. Da ƙyar daga baya ita Zakiyan ta kawo Manir ɗin ta ce tana son shi. Ko ba a yi haka ba?
An yi, Umma, amma kuma.
Ya isa. Bayan ta kawo Kabir bai ɓata lokaci ba, ya aiko iyayensa aka kawo kuɗi har aka saka rana. Kwatsam ana cikin haka sai Manir ya sake dawowa ya zo ya hure mata kunne. Ya zo yana faɗa mata cewa wai sai an maida kuɗin Kabir. Wai shi zai kawo nasu kuɗin auren. Daga nan Zakiya sai ta ɗaga wa kanta hankali, mu ma kuma ta ɗaga mana hankali. Ta fara yi wa Kabir cin kashi iri-iri da cin zarafi. Yana ta jurewa yana haƙuri. Duk yanda na juya akan in ga sun rabu sun ƙi. Kuma kullum abin gaba yake yi. Har ta kai da duk inda aka gansu sai a ce wai an gansu tare. Ya mai shari'a, akan wannan yaron ‘yata ta fara bijirewa maganata. Har ta kai ina faɗa tana faɗa.
Da hakan ta faru, kin sanarwa da iyayensa?
Na aika gidansu sai ma suka nuna abun ma bai shafe su ba. Suka ce duk matakin da na ga zan ɗauka in ɗauka.
Kuma da suka ce da ke hakan, wani mataki kika ɗauka?
Babu irin matakin da ban ɗauka ba, amma suka ƙi rabuwa. Har na tara wa Zakiya dangina akan su faɗa mata gaskiya. Amma ta bijirewa kowa, ta ci mutuncin kowa. Gashi aurenta da aka saka yana gabatowa. Yanzu haka maganar da ake yi, lefanta da aka kawo cikin dare ta kwashe su, ta ƙone su. Sai hayaƙi ne ya tayar da mu cikin dare har ta kusan haɗa mana gobara.
Wane wata ne bikin auren nata da Kabir?
Wannan watan da muke ciki ne. Ya mai girma mai shari'a, babban tashin hankali na duk wanda ya buɗe baki ba zai taɓa faɗan alkhairi akan Manir ba. 'Yan unguwa gaba ɗaya sun ba da shaidar cewa haka yake yi wa 'ya'yan mutane. Ya yi wa 'yan mata haka sun fi a ƙirga, a ciki har da waɗanda ya lalata su.
Don Allah Umma, kada ki yi haka. Akan kawai kina so mu rabu. Wallahi Manir ɗina ba haka yake ba.
Saboda kan masa sharri ko? Daidai ne da ke Zakiya ki faɗi duk abin da kika ga dama. Amma ina so ki sani ba ni da wata riba idan har ne wa mutum sharri. Ya mai girma mai shari'a, wannan su ne bayanan da zan iya gabatarwa a gaban kotu.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Muna da wani abin ne a gabanka wanda za ka iya gabatarwa da kotu?
Kwarai akwai, ya mai shari'a.
Domin tun bayan da na dubi shari'ar na ga akwai sarƙaƙiya a ciki, sai na ƙoƙari na samu wasu ƙwararan hujjoji da za su taimaka wa shari'ar wajen warware ta.
Very good, Awwal. Wannan abubuwan nan shi yasa nake son aiki da kai, sai dai kawai matsalar ka guda ɗaya, shishigi da gigiwa.
Allah ya taimaki mai karantar zuciya da kwakwale da kuma fahimtar al'umma. Ina godiya.
To, muna jin ka Awwal, me ka samo mana?
To ya mai shari'a, na samo wani bawan Allah mai suna Alhaji Dauda Idris, wanda ya kasance mahaifin wata matashiya mai suna Aliya. Ita Aliya ta taɓa yin soyayya da Manir, wanda kuma har aka yi shirin aure, to amma dai Allah bai yi ba.
Mun gode Awwal, za ka iya gabatarwa da kotu shi.
Na gode ya mai shari'a. Bismillah, shigo da Alhaji Dauda.
Kotu za ta so ka gabatar mana da kanka.
Sunana Alhaji Dauda Idris.
Alhaji Dauda, ka san Manir? Idan kuma ka san shi, me ya haɗinka da shi?
Har abada ba zan taɓa mantawa da fuskar wannan azzalumin yaron ba. Kuma ba zan gushe ba, ina mai maimaita Allah ya isa kansa.
Alhaji Dauda, akan wani dalili kenan?
Ya mai girma mai shari'a, wannan yaron ya zalunci rayuwata. Ya ta guda ɗaya da na mallaka a rayuwata, sai da ta kai har ya mata cikin shege. Wato ba zan taɓa manta da wannan abin a rayuwata ba. Allah ya isa.
Alhaji Dauda, ka yi haƙuri ka ƙara sa kotu bayaninka.
Yaron nan ya zo da niyyar zai auri 'yata. Muka zauna da waliyansa da ni muka tattauna magana ta gaskiya. Amma ashe niyyar zalunci ce, ba son 'yata ake yi ba, so yake lalata mata rayuwa. Bayan ya lalata mata rayuwa, ya gudu, muka nemar muka rasa. Yanzu maganar da nake maka ya mai shari'a, ɗan nasa yana nan a gidana, yana ta Allah isa.
Ni yaushe ne mai yarka ciki? Ka je ka nemi wanda ya mai yarka ciki. Can yawon ta je ta samu cikinta, ni ban ma san yarka ba.
Maniru, ni kake furta haka a gaban kotu? Ni za ka sanarwa cewa baka san 'yata ba? Duwar tabin da muka da kai a kotu aka tabbatar da cewa ɗanka ne da yake a cikin Aliya, amma ni za ka dubi idona yau ka ce wai baka san ni ba?
Ni wallahi ban ma san ka ba fa.
Manir, ya kamata ka sani kana cikin kotu, nan ba wajen musu ba ne. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce a girmama farfara ko da ta kafiri ne.
Ka ƙyale shi ya mai girma mai shari'a. Ai ya gaya min abin da ya fi haka ma a baya. Ka bar shi, zai girba abin da ya shuka. Rayuwa ce.
Don Allah baba, ka daina aibata min shi. Idan ma wasu ne suka turo ka, ina roƙonka da ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan ba halin Munir ɗina kake faɗa ba.
Ke yarinya, kalle ni da kyau, ki ga furfurata sannan ki dubi shekaruna. Wallahi na fa ƙarfin na tsaya da yi wani ƙarya, balle ku 'ya'yan cikina. Kuma ina so in sanar da ke cewa duk nisan da kika yi a soyarsa har abada ba za ki kai 'yata ba. Domin ita sai da soyayyarta ta sanya masa ciwon zuciya. Yanzu haka tana asibiti tana jinya, ranta yana hannun mahaliccinmu. Allah sarki. Kuma duk da wannan halin da ya jefa ta, har yanzu sunanta yana bakinsa. Duk da tana cikin tsananin ciwo da zafinsa, sunansa kawai take ambato. Saboda haka ina so ki shiga hankalinki, domin wannan ita kaɗai ce shaidar da zan bayar a kansa. Ya mai girma mai shari'a, kuma idan ya ci gaba da musawa, ina da hujjojin da zan tabbatarwa da kotu akan abin da yake faɗa ƙarya yake ba gaskiya yake ba.
Mun gode, za ka iya koma ka zauna.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Awal.
Ya mai shari'a.
Ya me rage mana, muna da wani shaidan ne?
Muna da ita ya mai shari'a. Kuma ina da yaƙini ita za ta zama mana hujja ta ƙarshe da za ta kawo maslaha a wannan shari'a insha Allah.
Za ka iya gabatar mana da ita.
Na gode. Bismillah, shigo da Alhaji Garba.
Baba, dan girman Allah kai haƙuri, kaka tona min asiri a idon duniya. Baba, kai ne mahaifina, dan Allah kaka ce komai, na amsa laifina. Wallahi duk abubuwan da nake yi na sani bana kyautawa.
Oda, Manir, ka tashi tsaye. Tunda dai ka riga ka amsa laifinka da kanka, shikenan, ba kuma ba zai yi bayani ba. Kotu ta dakatar da bayanai daga bakin Alhaji Garba, mahaifin Manir. Domin idan ya riga ya amsa laifinsa, babu hikima wajen tona masa asiri a idon duniya. Amma muna so ka faɗa kotu da bakinka abin da baka so a bayyana a duniya.
Ki haƙuri da abin da zan faɗa, Zakiya. Ina son ki har cikin zuciyata, amma ni ban taɓa jin zan iya auren ki ba. Na yi amfani da damar da kina sona ne domin in samu galaba a kanki. Saboda na fahimci kina da taurin kai, ba za ki iya bani kanki da wuri ba. Wannan dalilin ne yasa na ɓullo miki ta sigar yin aure, amma wallahi ba na son ki da aure. Ni Manir, Allah ya min wata baiwa wadda ba kowa yawa irin ta ba. Duk macen da na kalla ina so, to sai ta so ni fiye da yadda nake son ta.
Ƙarya kake makiri, asiri kake musu, yau Allah ya kawo ƙarshen makircinka.
Ki gafarce ni, amma na ansa laifina, na yi ma 'yan mata ciki waɗanda ban san adadinsu ba. Wasu ma suna cikin ƙauyuka, ban san yadda rayuwarsu ta kasance ba.
Na shiga uku na. Na ɗauka cewa zuciyarmu ta zama ɗaya, tunaninmu ya zama ɗaya, Manne. Ashe yaudarar kaina nake, ashe ba kai ne amsar addu'ata ba. Ashe ba kai ne gaskiyar lissafina ba. Ban taɓa tunanin yaudara ko juya baya daga gare ka ba. Domin na ɗauke ka tamkar rayuwata, tamkar farin ciki na, tamkar ni da kaina. Ka cuci alaƙata da kai, Munir, ka cuci yaddata da kai. Ka ci amana wacce ba ta yi tunanin juya baya daga gare ka ba. Me yasa na san ka? Me yasa na rayu da kai? Me yasa na baka abu mafi daraja a wajena? Zuciyata baƙuwa ce a soyayya, ban san kowa ba sai kai. Munir, ka karya min tarihina, ka rusa duk wani tanadi na na rayuwa. Ban taɓa nadamar haɗuwa da wani a duniya ba irin ka wallahi. Na tsane ka, Munir, kuma sai na tara maka dubban al'umma sun maka tofin alatsi ne. Wallahi haka zai faru ko da akan gawanka ne bayan ka mutu. Munir, ina son tsinuwa ta hana ka zaman lafiya, ta hana ka natsuwa daga nan har tashin alkiyama. Dan Allah dan Annabi ku gafarce ni, na janye ƙarata. Na shigo ina son wannan azzalumin fiye da kowa a duniya, amma zan fita in ji a duk duniya ba wanda na tsana irin ka. Ya mai girma mai shari'a, dan Allah ku gaggauta koran wannan ƙaran, domin ba na son ci gaba da zama waje ɗaya ina shaƙar numfashi da wannan mutumin. Domin ba na son numfashi na ya ci gaba da haɗuwa da nasa.
Zakiya, ina so ki gane iyaye su ne sama da kowa a duniya. Su ne suke miki ƙaunar da babu wani wanda zai miki irinta. Haƙƙin iyaye yana da girma, kuma zamantakewar zamanki da su wajibi ne. Ko da kuwa kafirai ne. Shi yasa musulunci ya sa saba musu shine mafi girman laifi bayan shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Musulunci ma sai da ya fifita hidimar iyaye akan jihadi wajen ɗaukaka karmar Allah, wannan shine ƙololuwar musulunci.
Dan Allah dan Annabi Umma ki gafarce ni. Wallahi tallahi na haƙura, zan auri duk wanda kike so in aura a duniyan nan. Na tuba dan Allah.
Bisa ga yarjejeniyar da wannan kotun nan ta samu da gwamnati, wannan kotun ta yanke wa Maniru zaman gidan yari na wata 2. Kuma an ci tararsa 350,000, ba don komai ba ne domin ya sa Zakiya ta rena iyayenta. Kuma ta bijirewa umarnin iyayenta, kuma gashi nan sai ta zo ta kawo su gaban kotu. Sannan kuma a lokaci guda ya ɓata kotu lokaci.
Zan tsine wa Maniru domin wannan yaron baƙin cikinsa shine ya kashe mahaifiyarsa.
A idon duniya zan tsine mai. Ni ma gashi yana shirin kai ni lahira.
A'a, Alhaji Garba, ka yi haƙuri, Maniru ɗanka ne. Yanzu idan ka tsine masa, ai zai ƙara lalacewa, kaga kenan an ɓata 10 ko guda ɗaya bai gyara ba. Wannan shari'ar ta ƙare.